Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 86. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda muryar Fuad Abubakar Daula ne ya saukar wa kowa a dodon kunne yana faɗin, "Barkan ku dai 'yan ahalin Bishira, barka dai da sake saduwa." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A tare Asmita da Sabriya suka haɗa baki wajen cewa Fuad ne. Umma da Ammu kam wani irin hawaye ne mai zafi ya wanke musu fuska. LTG ya ce, "Karen farauta na, menene kuma yau kake da buƙata?" Dariya yake ce da shi sannan ya furta, "Sojan yaƙi, wannan karon ba da rigima na zo da shi ba, na zo baku labari ne gaba ɗayan ku. Na rantse muku da girman Allah da Alƙur'ani mai girma, abun da zan faɗa muku ba wai labarin kanzon kurege ba ne. Za ku ji wannan abun al'ajabi ne a dangane da waɗanda suke zama gida ɗaya da ku." "Kai mahaukaci dabba, just go straight to the point," CG Sudex in ya faɗa. "Kai custom, ba da kai nake yi ba. Yau zaka ji abin da zai girgiza maka kai dangane da wacce ka ɗauka a matsayin uwa. Shekaru 11 da suka wuce an sace muku kyakkyawar favorite sister ku ya a wajen Dr. Abdulhamid da Abida Abdullahi, wato lokacin da aka sace Asara. Yau zan tona musu asirin da baku babu wani wanda ya sani. Ba kowa ba ne ya sace waɗannan wanda suka ɗauke ta ba wasu ba ne face Hajiya Karima Bishara da kuma Hajiya Huraira Bishara. Su ne nan suka haɗa wa'anda yadda aka sace ta, amma in ba ku yadda ba ku tambaye su, gashi nan kuna ji. Na bar ku lafiya, sai kun min godiya ba sai kun min godiya ba, na ƙyale ku." It ya kashe wayarsa. Everyone was so shocked. Duk da sun kasa yadda, miƙewa tsaye Sabriya ta yi tana nuna su da yatsa, kansu a ƙasa suna kukan da na sani. Muryar Sabriya na rawa ta furta, "Shin abun da Fuad ya faɗa yanzu nan gaskiya ne?" Kan Umma a ƙasa ta gyaɗa kai tare da cewa, "Tabbas gaskiya ya faɗa, ba ƙarya ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wani expression kowa yake kallon su, more especially ma yaran su, in banda ma rawa babu abun da jikin su yake yi. Sabriya da ke tsaye, tun da ta ji amsar da umman ta bata, ta ji cikinta ya hautsi ne lokaci ɗaya kuma ya wani murɗa mata da ƙarfin gaske. Take ta soma ganin jiri kafin jini ya soma zuba daga ƙasanta yana bin kafar ta. Faɗuwa ta zo, LTG ya sauri riƙe ta zuwa ƙasa. Cikin tashin hankali suka rufu a kanta. Cikin tashin hankali Asmita ta fasa iyo kafin nan ta soma cewa, "Jini, jini, jini a kafan Asara." Da sauri duk suka kalli kafafuwan nata suka gama yadda jini yake bin kafafuwan ta, hannu Anti Amarya ta daura akai, nan take hawaye ya soma wanke mata fuska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan sun yi sanadiyar zubewar cikin Asara, sun zubar mata da ciki da ba mu san da shi ba. Kamar wani wawa haka LTG yake kallon Anti Amarya yana nanata kalmar ciki, kenan zazzafa ta tana da ciki, kenan tana da ciki. Haka ya dinga furtawa. Wani irin kallo tsana ya jefa wasu Umma, with a lion voice ya furta, "Wallahi tallahi azim, muddin ɗana ya mutu ku yi kuka da kanku." Ƙarasa maganarsa ke da wuya ya cicciɓi Sabriya da sai sambatu take, bata ma san ma inda hankalinta yake ba. "Tajuju, Tajuju, ka kira min momina." Abinda ta dinga faɗa kenan. Anti Amarya kan ma har ma suka fice, miƙewa ma gagaran ta yi, hannu kawai dai ta saka a bakinta tana kuka. Ba ma ita ɗaya ba, hatta su Ammi kukansu suke yi. Farsa Umaisha tun da ta ɗaura hannuwa a kai bata sake cewa komai ba. Abun ta gagara yadda wai iyayensu ne suka aikata wannan babban abun kunya. Ta rasa yanzu da wani ido za ta kalli Sabriya da kuma Anti Amarya. Hatta sagar kwakwalwarsa ma ta gagara tsayawa, ya daina aiki. Zubawa Umma da Ammu kowa ido kawai yayi, suka aikata laifi amma su ne da jin kunya. Miƙewa yayi ya bi bayan LTG da ACP Jawan and Salim da suka fita yanzu nan su ma. Shi kansa Abbi kasa motsawa yayi daga kujerar da yake zaune. Abbu kan ma tuni ya ji hawaye ya soma cika masa ido. Ya san dai Umma da bakar hali, amma bai tunanin abun nan nata har ya kai haka ba. Gaba ɗaya shiru falon yayi, baka jin sautin komai sai na kuka da su Zoya suke yi, kowa ya kasa cewa komai. Anti Amarya da take kuka tana girgiza kanta, "Haba Karima, haba Huraira, menene na tsare muku a wannan duniya da kuka tsani gani na cikin kwanciyar hankali? Me na yi muku? In ma kun tsane ni, menene laifin yar karamar yarinya that she was just 7 years old lokacin da kuka raba ta da uwarta? Yanzu duk rayuwar da Asara ta yi ku ne sanadi kenan. Ki haƙuri Abida, ki yafe mana, wallahi mun san mun aikata babban laifi, amma ku yafe mana, sharrin shaiɗan ne."
Ammun ta faɗa tana folding hands ɗinta tana roƙo. A zafafe Anti Amarya ta miƙe ta nufo su tana ƙoƙarin cakumar Ammu. Uncle Hamid ɗin ya sauri riƙe ta. Fisgewa take ƙoƙarin yi amma ta kasa. Ka sake ni, ka sake ni Abdulhamid, sai na yi musu illa fiye da wanda ma suka yi mini. Wallahi duk abin da ya samu ‘yata, sai na ɗau mummunar mataki, sai na ɗau mummunar mataki a kansu. Mugaye, azzalumai, macuta, maciya amana, insha Allah ba za ku taɓa ganin daidai ba. Da ƙarfi take magana tana ƙoƙarin fisge kanta ga kukan da ya ci ƙarfinta. Rike ta Uncle Hamid ɗin ya gam tana kuka har ma ta tsuguna ƙasa tana ci gaba da faɗin. Abdulhamid, menene na tsarewa matan nan?
Incoming voice call from 0704 2.
Me na tsarewa matan nan? Ayyukan da suka tsane ni suka tsani ƴata. Menene abun da muka yi musu mai zafi haka wanda za su aikata mana haka? Ki haƙuri Abida, duk tsanani yana tare da sauƙi. Uncle Hamid ɗin ya faɗa yana bubbuga bayanta. Ammi kam da Sajiya babba da Hajiya ta yi waso yanayin da suka shiga kawai ba abun da za a yi magana ba ne. Domin suna na speechless, ba za su iya magana ba. Ku tashi mu bi bayan Tajuddin. Duk jiki a sanye suka shiga mota, kusan su takwas ne ya kwashe su zuwa asibiti. Well, CG Sudais da Farsa were left at home. Suna zaune a falon su, Umma su ma har time din ma suna nan a falo. Mikewa CG Sudais ya riƙe hannuwan kanwarsa Farsa ya ja ta suka bar falon. Ya Sudais, ya Sudais, ya Sudais, what do you to do deserve this? Me yasa Umma da Ammu za su mana haka? Da suka tashi aikatawa me yasa ma ba su yi tunanin suna da ƴaƴa ba? Today I was so ashamed to call Umma my mother. Abun kunya ne. Cike da tausayi ya rungumo ta yana typing bayan ta sai babu laifi da muka yi Farsa. Haka Allah yake lamarinsa, wannan yana cikin ƙaddarar mu na haɗa mu da iyaye waɗanda ma ba na gari ba. Na kasa haɗa ido da Anti Amarya kuma duk ta dalilin Umma ta cuce mu. Kuka sosai sosai ta fashe da shi har da shesheka. Mota suka shiga suka nufi hospital dan yadda definitely ma suna tare suna state specialist hospital. Har suka shiga Farsa kuka take yi, gashi ma bata ga ma ya Sahil ba, ta san maybe ma yana asibitin. Su dai ba su yi dacen iyaye ba kwata-kwata wallahi. Lokacin da LTG suka shiga asibitin din, Sahil da ACP Jawan ne ma suka yi saurin wajen buɗe musu ƙofa. Ya fito ɗauke da ita, kayan jikinsa da suka kasance mai color duk sun ɓaci da jini. A gurguje shiga asibitin, nurses na kallon su suka taho da gado aka ɗaura ta akai, suka shiga da ita tana kwance akan gado. Idanuwanta sai ƙoƙarin rufewa yake, hannunsa na a cikin nata sai murzawa yake na kiran sunanta. Be strong Zazzafa, don't close your eyes please, for my sake and the sake of our baby. Kin ji? Dan Allah. Da ƙyar bakinta yake furta, Juju ka yafe min, na san mutuwa zan yi, ka yafe mini. Please karki ce haka, na san ma ke jaruma ce. Ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari kin ji, kar ki rufe idonki kin ji, ki rinƙa addu'a kin ji, kin ji ko dan Allah kar ki kuka kin ji, ki daina faɗan irin wannan magana ba shi da amfani. Jaruma ce ke, you can fight for your life kin ji. Maganar da yayi daidai da buɗe ƙofar emergency da aka yi suka shiga da ita. A yayin da yake ƙoƙarin cusa kansa a ciki, wani doctor ne ya riƙe shi ya ce a'a, I'm sorry Lieutenant General, ka jira mu daga waje, ka yi haƙuri ka ji. Ture shi yayi yana faɗin kai waye da zaka hana ni ganin matata? Ka yi haƙuri, haka dokar yake. Dokar kuɗin banza, dokar kuɗin wofi, ya faɗa a Salim. Rike shi Sahil da ACP John suka yi, da haka doctor ya shiga ya rufo ƙofar. Ya Allah, ya faɗa yana fusge kansa ya zauna akan kujerun da ke wajen. Ya riƙe kansa, idanuwansa nan sun yi wasu masifar ja da zubin ban tsoro. Lokaci da ya rikice ya koma kalan ban tsoro, a ransa yana ayyana irin hukuncin da zai wa su Umma in wani abu ya samu Sabriya da abun da ke cikinta, domin wallahi ba zai bari ba. Zama su ma suka kan kujerun duk babu mai ma bakin magana, sai kunya yake ji ya ɗago kansa don ma bai ma san mata ina zai fara ba. Suna a haka the whole family suka iso asibiti suka tadda su a inda ma suke zaune. Su ma gaba ɗaya za su zama suka yi jugum-jugum abin tausayi. Kamar kurame haka suka zauna ana nan a nan kusa aƙalla ba ƙasar ba awanni 4 har a lokacin wutan emergency bai sauya ba. Sai addu'a suke wa Sabriya da abun da ke cikinta. Sai ƙarfe 12:30 na dare kafin nan wutar ya koma green, ƙofar ya buɗe, doctors guda uku suka fito suna goge zufan jikinsu a sanyaye sosai. Suna ganin su sun fito duk suka miƙe suka nufo su suna tambayar ya take. Ɗaya daga cikin doctors ɗin ne ma ya girgiza kai kafin ya ce we are really sorry, amma ba za mu iya cewa ceton mahaifiyar ba. Rai ya yi halinsa saboda jininta da yawo sosai, which is very risk for pregnant woman. Jininta ya yi high wanda ya sa ma bata ƙara awa 2 da shigar mu ba Allah ya karɓi abunsa. Ga kuma jinin da ta zubar kafin ku iso nan.
Sai dai dan cikin da ke da wata 6 yana numfashi, har yanzu yana motsi, kuma ma in aka bar shi nan da wasu lokuta zai iya mutuwa, shine saboda rashin samun iska. Yanzu mijinta ya saka a mana hannuwa a nan, za mu yi aiki mu ciro yaron inda hali, duk dai bai kai wata 7 ba, amma za mu yi ƙoƙarin ceto rayuwarsa domin har yanzu da rai a jikin shi. Ruwan jikinsu da jinin jikinsu kamewa ya one time, sai da suka ɗau wasu sakwanni kafin nan suka dawo hankalinsu. Nan suka so manana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau sun iske tashin hankali da ba su taɓa sanin shiga irin shi ba. Kowa ka gani zallar madaran tashin hankali kawai zaka gani akan fuskarsa. Kikin ta ji dan cikinta na yi mata, wanda ya sa da sauri ta riko Sagar ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. Ya Allah ka ɗauki rayuwata, ba zan taɓa iya rayuwa babu my Tom a tare da ni ba. Ya Allah ka ɗauke ni. Asmita ta faɗa tana dukan ƙirjin Sagar nan ma a jikinsa, yayin da shi ma yake zubar da hawaye yana tuna cewa ba kowa ba ne silar mutuwar Sabriya sama da mahaifiyarsa. Kowa ka gani a wajen kuka yake, daga mazan har matan, hatta Abbi shi ma hawaye ne yake zubarwa idanuwansa. A hankali anti Amarya ta sulale ƙasa ta zauna kafin nan ta ɗaga hannuwanta ta ware su a kaɗan kamar ma wacce ma ta ɗau jariri. Cikin tsananin tashin hankali ta soma faɗin, sun kashe ta, sun kashe min ƴata, shikenan yanzu Asra ta tafi ta bar ni. Haka na ɗauke ta lokacin da ta zo duniya a wannan hannayen nawa, na dinga mata wasa har ta girma, ina kallon ta ina jin daɗi, amma saboda zalunci irin nasu suka raba ni da ita. Yanzu ma da ta sake dawowa sai da suka raba ni da ita, rabuwa ta har abada. Ya Allah na roƙe ka, ka sa wannan abun da yake faruwa mafarki ne, ba zan iya ganin gawarta ba. Ta faɗa tana fashewa da matsananciyar kuka. Wajenta anti da suke Ammi da su Hajiya Babba suka je. Ammi ta rungumo ta yayin da Hajiya Babba kuma take bubbuga bayanta tana bata haƙuri. Kamar wata zararriya anti Amaryan ta ci gaba da magana. Ammi yanzu fa shikenan Asara ta tafi ta bar ni. Wai ni kam yaushe zan kasance cikin farin ciki ne a rayuwata? LTG da tunda doctor ya soma magana ya samu guri ya zauna, yana jin wani irin nauyi akan kirjinsa, har wani duhu duhu ya soma gani. Nan ya ɗaura hannuwansa akan setin zuciyarsa. Ƙarfinsa ne ya ƙare, nan take sauko ƙasa ya durƙusa riƙe da kirjinsa, rufuwa a kansa suka yi ya Abbas. Hakan ya sa ya daidai shigowar CG Sudais da Farsa waɗin. Daga nesa ya hango yadda kowa da ke wajen, ga kuma LTG da ya gani durƙushe a ƙasa, wani irin faɗuwa gabansa ya yi shi da Farsa. Da gudu CG Sudais ya ƙaraso wajen su ya tsuguna a gaban LTG yana riƙe kafaɗunsa. Ɗago kai yayi, nan take jini ya soma zuba daga hancinsa shi ma. Blood zazzafa za ta tafi ta bar ni. Yana magana ne a yayin da jini ya soma fitowa daga bakinsa. Doctors ɗin da suke tsaye su ma jikinsu gaba ɗaya mace ganin wannan bala'i da wannan babban ahali da wannan bala'in da wannan babban ahalin suka shiga. Da gudu suka nufo LTG domin ba shi taimakon gaggawa, amma duk da wannan hali da yake ciki ya ɗaga musu hannuwa ya kalle su da razanannun idanuwansa. Sai suka tsaya suna rarraba idanuwa. Kar wanda ya yunƙurin taɓa ni, ni ma binta zan yi. My life is meaningless without her. Ammi kukan ta ƙara sakewa, kukan ta ya ƙara ƙaruwa ganin halin da ɗanta yake ciki. Shi kansa CG su da dauriyarsa kuka ya saka, musamman ma da ya fahimci maganar da suke yi kan cewa Sabriya fa ta rasu. Rungumo juna Fassa da Zoe suka yi suna kuka. Hajjatu ya kuwa yau ta yi ƙarfin hali, ko hawaye bata yi ba, sai addu'ar samun rahama take yi wa Sabriya, hannunta na riƙe da casbi. Uncle Hamid kasa jurewa ya fice daga waɗin ya rufe ofis ɗinsa, kansa na juyawa. Lokaci na ƙurewa a saka hannuwa a samo a ceto rayuwar ɗan jaririn nan da yake a cikin halin da babu daɗi. Abbi ne ya karɓi fayil ɗin ya saka hannu a maimakon LTG. Shiga suka zo yi, LTG ya miƙe ya sha gabansu yana watsa musu kallo da mayun idanuwansa. Ja da baya suka yi domin idanuwansa a wannan lokacin duk wanda ya kalle su dai sai ya tsorata. Cikin emergency room ɗin ya shiga sannan ya rufe, ya nufo gadon da take kwance flat, an rufe mata jiki har fuskarta da farin kyalle, ga numfashi na mashin ya tsaya cak baya harbawa, ya ba da straight line wanda ke tabbatar da hakan mutum ya mutu. Jan kujera ya zauna a bakin gado, hannunsa na rawa ya ja kyalle da aka rufe ta da shi. Ga ta nan tana kwance babu rai, fuskar nan ya ƙara fari sosai, ya yi fayo kamar ma ka kira ta ta amsa. Riƙe hannuwanta da aka cire mata kanula yayi yana murzawa kafin yayi kisin hannuwan yana kallon fuskarta. Ban yadda ba, kuma ba zan taɓa yadda da cewa kin mutu ba. Kawai ƙarya wa'ancan doctors ɗin suka yi, amma na san ba za ki taɓa tafiya ki bar ni ba. In kuma haka ne, ni ma ba zan ƙara wani dogon lokaci ba, zan bi ki. Please Zazzafa, ki tashi, I need you in my life. Ko dan ma saboda abin da ke cikin ki, ki tashi mu reni ɗan mu. Kin manta ne?
Kin manta ne yadda kike ce min ma kina son yara? Kin manta yadda kike faɗa min kina son yara? Kina son ki ga kin mahaifi yaron ki ke ma kala na? Yau gashi na kina ɗauke da ciki har na tsawon wata 6 babu ma wanda ya sani. Please, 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 please ki tashi. Ya Allah, ka dubi matata da idon rahama, ka ɗago kafaɗunta. Na san ma bata mutu ba, ta yi dogon suma ne, kai kaɗai ne ma zaka iya ikonka a kanta. Ya fara yana shafa hannuwanta, ga su zafafan hawaye yana zuba daga idanuwansa. Ɗaura hannuwan nata ya akan fuskarsa yana shafawa. Su Ammi da ke tsaye a bakin gilas door ɗin suna ganin yadda yake magana da gangan jikin Sabriya, abun ya sake ba su fashewa da kuka. Abun tausayi da taɓa zuciya, sai suka kama kuka. No, ba zan taɓa bari ki tafi ki bar ni ba. Ya ƙarshe magana yana zaro wani hanki aljihunsa. A fuskarsa ya goge hancin sa da kuma bakinsa. Dukawa ya matso da fuskarsa dab da nata, sannan ya haɗe bakinsu ya soma hura mata iska into her ko'ina. "What is he doing?" Doctor ya faɗa. Sagar da ke gefensa ne ya furta, "Giving her mouth to mouth." But Doctor Sagar, taya ma za a ba mutumin da ya mutu mouth to mouth? Shiru ya masa, duk suna kallon abin da LTG yake ta glass. Kusan minti 10 ya ɗauka yana hura mata iskan bakinsa a cikin nata bakin har sai da ya weak sosai, ya ji ƙarfinsa ya ƙare saboda numfashinsa ya dinga hura mata. Kansa na nan take ya soma juyawa, ya ji kamar ma zai faɗa a ƙasa. Hakan ya sa ya cire bakinsa a nata ya ɗaura kansa akan gadon da take kan gadon da take. Yana kokawa da numfashinsa da ya ji yana ƙoƙarin tsayawa gaba ɗaya. Hannunta da ke cikin nasa hannun ne ya ji ya tsaya ya fara motsawa. Da farko dai bai yadda ba, ya ɗauka gizo yake ji, sai fara jin kamar yatsu biyu sun fara harbawa. Da sauri ya ɗago ya kalli fuskarta. A nan ne yadda yake hakan ya sa ya maida kallonsa zuwa hannun nata, idanuwansa ya gane masa yadda take motsa hannuwan nata. Cikin ƙanƙanin lokaci numfashinta ya dawo gare ta, nan ƙirjinta ya soma sama da ƙasa yana dawowa. Oh Allah, oh Allah, doctors ɗin nan suka faɗa bayan ma sun ga duk abin da ya faru, da gudun gaske suka faɗa ɗakin. Alhamdulillah, su amma suka soma furtawa, ga murmushi ga hawaye a fuskar su. Anti Amarya da ke zaune a ƙasa ta ga sun fara hamdala, ya sa ta miƙe tsaye a bakin gilas ɗin tana leƙa, nan ta ga doctors ɗin sun rufu akan Sabriya. Alhamdulillah ta furtawa. LTG da ke riƙe da hannuwanta ne ya saki murmushi yana furta, "Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah." Yana faɗin haka nasa numfashin ya dakata ya zo faɗuwa, wani dokta ya tare shi, duk da yana da nauyi sosai amma ya riƙe shi. "Hell no," Sagar ya faɗa yana shigowa ɗakin. Da sauri suka riƙe shi, shi da wani doctor suka kwantar da shi akan gadon da ke kusa da na Sabriya, shi ma suka fara bashi taimakon gaggawa, domin a ƙa'ida ya hura mata numfashin da ya wuce ƙa'ida har ma ya shiga nashi, amma bai daina ba. Hakan ya sa nashi numfashin fara kokowa da wuri. Sagar ɗin ya saka masa oxygen. Haka ita ma aka sake saka mata. Nan take life machine ɗin ya soma harbawa cikin ƙwarewa, duk suka soma ba su emergency kulawa. Da sauri Abbi ya fada ofis ɗin Uncle Hamid ɗin, ya same shi zaune yana ta kuka kamar yaro ƙarami. "Abdulhamid," Abbi ya kira shi. Da sauri ya saka hanki ɗin ya share fuskarsa, ya ɗago yana kallon Abbi ɗin, amma with his surprise sai ya ga murmushi kwance kan fuskarsa. Nan ya faɗa masa abin da ya faru tare da suka koma ward ɗin. Uncle Hamid ɗin ya shiga kitchen, a ya shiga cikin emergency room ɗin aka haɗu da shi. Jinin Uncle Hamid aka ɗiba leda ɗaya, na Sagar ma leda ɗaya aka saka mata. Har ƙarfe 2 na dare suna rufe a kansu. Sai da ƙyar suka samu numfashinsu ya daidaita, domin yanzu ko babu oxygen za su iya numfashi. Fitowa suka yi suna taya ta ana ta taya juna murna na samun ceton rayukan har mutane uku, Sabriya da Unborn Baby aka mayar da su resting room. Washe gari har ƙarfe 7:30 ba su farka ba, babu wanda ya koma gida sai bayan breakfast da Kaltume da Fatime suka kawo, amma duk ba su samu dama sun karya ba tukunna. Suna daga waje saboda an ce ba a son hayaniya da zai sa su takura ma marasa lafiya, dole su yi haƙuri da zama a cikin inda marasa lafiya suke. A hankali ta soma buɗe manyan idanuwan da suka mata nauyi sosai, wanda ba za ta iya kwatanta yadda take jin nauyinsu ba. Alhamdulillah, bakin ta ya furta a hankali. Karewa ɗakin kallo ta kafin nan ta juya other side, nan idanuwanta suka gano mata LTG. Da mamaki take kallon sa, ganin hannunsa akwai drip, nan ta fahimci baya da lafiya ne. Cire ruwan hannuwanta ta yi da ƙyar ta sauka daga kan gado, jikinta na sanye ne da kayan majinyaciya. Ta isa gare shi hawaye kan gado. Ta isa gare shi hawa ta yi akan gadon. Ta kwanta a jikin nashi. Bacci ya kuma ɗaukanta saboda an yi mata alluran bacci dama, ta kuma farka.
Dole ba za ta samu daman da za ta iya aikata komai ba, bacci zai sake ɗaukanta. Mintuna kaɗan baya ya farka ya ji mutum a jikinsa, lalube ya fara yi da hannuwansa har zuwa kan dogon gashinta ne ya sanar da shi wacce yake tare da ita. Murmushi kawai ya yi gyara mata zubowar gashin kanta. Na san cewa ba za ki tafi ba, na san cewa ba za ki tafi ki bar ni ba, na san cewa ba za ki tafi ki bar ni ba tare da mun yi ban kwana ba. I know you won't leave me like that without saying goodbye. Cikin baccin da bai yi nisa ba ta ji daddaɗan muryarsa yana yi mata whispering a kunne. Tajuju, ta kira sunansa tana ɗaga kanta suka haɗa idanuwa. Ta kuma cewa, Tajuju, me ya same ka? Baka da lafiya ne? Ta jero masa tambayar tana tsare shi da ido. Sorry. Kai, to ku yi haƙuri dai, duka duka nan wurin za mu dakata yadda labarin ya zo a gaggauce. Wani abun a gane, wani abun ba za a gane ba. A nan ya dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Yawwa, ma'asalaman ku baki ɗayan ku ko?